Huɗubar tana magana akan wato tsadar kaya da kuma sayan kaya a ɓoye shi a ajiye saboda al'umma ta sha wahala. Mun ga kamar har mata yanzu an bazama ana sayan wake, ana sayan kaya saboda tsada. Ina za mu je da irin wannan musifa? Kafin mu fassara huɗubar, muna kira ga gwamnatin ƙasa gaba ɗaya bisa abin da yake faruwa na jefa ma wasu mutane da suka fito suna tsaron maulidi, aka kuma kashe mutane da yawa, sannan aka sake dawowa. Wannan abun ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma wai ana cewa kuskure ake. Kenan fa za a iya yi wa mutane a masallaci suna zaune kuma a ce kuskure ake. Za fa a iya yi, tunda an yi ɗaya an ce kuskure, an sake na biyu an ce kuskure, yanzu dai gashi nan. To mu ba mu san yaya ake son musulmai su zama ba a ƙasar nan. Wannan abun yanzu da wasu masu taron wani abu ne na wani addini aka yi musu wannan abun, da yanzu ƙasar nan kamar za ta kama da wuta. Amma ka ga yanzu shiru, sai kiraye-kiraye ake ta yi, amma dai babu wani alama. Su waɗanda suke abin har yanzu ba mu ji labarin an kama su ba. Domin ya kamata yanzu a ce ko bincike ake, ya kamata an kulle su ana binciken. Ko ba komai kafin a isa a gama komai. Amma dai haka da haka da haka abu sai ya zo ya zamanto kawai shi kenan, kamar an kashe kiyashi, ba abin da za a yi. Allah ka isan mana da irin waɗannan al'amura. Ya Allah ka isan mana. Allah muna kaiwa ƙara wajenka, Allah ka isan mana. Duk waɗanda suke da hannu akan wannan al'amari, ka tozarta su ya Allah. Yadda aka ɗauki waɗancan rayukan, Ubangiji ka musu abin da ya fi haka ya Allah, tunda dai mugunta ce. Allah ka isan mana ya Allah. So wannan huɗubar tunatarwa ce ga 'yan kasuwa, tunatarwa ce ga masu burin mugunta akan wannan al'umma saboda harkar tsada. Domin a sai abinci a aje, a saya a ɓoye saboda al'umma ta sha wahala sannan a fito da shi. Shi yasa duk wasu hadisai da suke ta magana akan ajiye kaya don ya tsada mun tattaro da yawa daga ciki, kusan hadisai 15, kuma za a yi mana haƙuri sai mun fassara. Saboda wannan saƙo ne wanda yake da muhimmanci, babu abin da ya kamata, wato kai wani lokaci ma addini yakan sarayar da haƙƙinsa don ɗan adam ya ci abinci. Don ɗan adam ya ci abinci. Mun ga ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wajen guda huɗu waɗanda suka halatta cin mushe idan ɗan adam ya samu buƙatuwa. Ba don komai ba saboda ya kashe yunwarsa. Ina masu sayan abinci yanzu suna ɓoyewa kawai don ya tsada su fito su samu kuɗi. Ko da yake na ji wani yana cewa ko an tsine mana dai mun samu kuɗi. Wai ko an tsine musu, yana tsammanin tsinuwar irin ta ɗan adam ne. Wanda in ya tsinuwar kila ba abin da zai iya yi. To Allah in ya tsine maka ya cire ka ne daga rahama gaba ɗaya. Wallahi mutane su kiyayi Allah. Amma mun san tsada Allah yana jarraba ƙasa da ita, yana kuma jarraba duniya da ita. Idan ka dubi tarihi a baya mun san cewa saboda tashin farashin kaya ya sa talauci yana yaɗuwa, yana barbazuwa kamar wutar daji. Talauci, duk inda tsada ta yi kada a yi tsammanin kuɗi za a rinka samu, kawai wahala za a yi ta sha kuma kuɗin ba za su samu ba. Talauci ne zai yi ta hauhawa yana yawa. Idan kaya yana arha ne ake harka a ci riba a samu amfani, amma in yayi tsada babu maganar riba, sai dai talauci ya ƙaru ma al'umma. Mun ga abin da ya faru a Bagadad a tarihi, saboda tsadar kaya ba za a samu abinci ba, sai da aka kai matsayin wasu suna cin mushe saboda tsada. Wasu suka zo suna cin toroso bayan gida. Ɗan adam ya yi bayan gida kuma in ya bushe ya ci bayan gidan. An kai wannan matsayar, tarihi ya bayyana wannan, in ma baka sani ba, tarihi ya yi wannan saboda bala'in tsada. An kai matsayin wasu suna mutuwa a kan titi Saboda babu abinci don yunwa a cikin Bagadad. Har an kai musulmi suna cin kare saboda bala'in yunwa, saboda tsada. Ya kai mutum zai sai da fegi fili amma ya sai masa saboda bala'in tsada malam. Ya kai mutane suna ƙauracewa daga gidajensu, daga garuruwansu, suna tafiya wasu garuruwa. Kai mutane sun ci tsutsa a wancan lokacin saboda bala'in tsada. Saboda haka tsada fa musifa ce jama'a. Shi yasa da aka wulaƙanta annabi aka ci masa mutunci a garin Makka sai addu'ar ya kawo tsada. Musifa ce. Saboda tsada musifa ce malam. Ba alheri ba ne. Duk wani wanda yake jin wai da musifa zai yi kuɗi, to yana tanada ma kansa bala'i ne. Saboda haka za ka ga yanzu wai 'yan kasuwa sai a ɓoye wannan, sai a ɓoye wannan, sai a je ƙauyuka ana sai kai yanzu fa an kai matsayin ana cinikin naira da naira. Saboda bankuna ba kuɗi. Mutum ya zo ya ce ga miliyan ɗinsa guda ka saye ta da naira, naira da naira, haramun ne, riba ce. Na rantse da Allah ina gaya muku wannan ƙasar fa, wannan musifar, wallahi tallahi in dai ba sabon Allah kake ba, in ka mutu ka huta, ya fi maka sauƙi. Saboda bala'in da al'umma take nema ta cusa kanta. Duk ayyukan la'ana mutane sun ɗauko suna yi. Duk abin da Allah ya tsine wa mutane yanzu shi mutane suka zo suke yi saboda kuɗi. Musifa tana jiran mutane. Masu sayan kaya su ajiye, ga hadisai kusan guda 15 za mu karanta. Duk wanda yake da tawili ya musu tawili zai gamu da Allah. Ka yi tawilin ka saya ka dan ka azabtar da mutane. Ka yi tawilin da duk za ka yi. Na rantse da Allah in ka tsaya a gaban Allah baka da tawili. Baka da wata fassara da za ka bayar. Illa ka tuba ma Allah. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya umurci bayinsa da yin adalci a cikin al'amura, sannan ya hana bayinsa zalunci ga wasu mutane, ya umarci mutane su soma junansu alheri, ya kwaɗaitar da su akan su taimaki mutane. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ya faɗa a cikin littafinsa yake cewa, ya ku masu imani, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da ɓarna. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafi tausayin bayi a cikin halittar Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayin Allah, ku sani tsoron Allah ita ce hanyar tsira, kuma ita ce cin nasara ga dukkan kowane bawa a cikin wannan duniyar da kuma lahira. Ya ku bayin Allah, ku sani shari'ar Allah ta zo cikakkiya ce, gamammiya ce ga kowane irin ɓangarorin rayuwar ɗan adam. Ba za ka samu wani al'amari ba daga cikin al'amuran duniya wadda mutane suke da buƙata, face idan ka koma shari'ar Allah sai ka samu waraka a cikinta. Ubangiji yake cewa a yau ne na kammala muku wannan addini, na kuma cika muku ni'imata a kan ku, na yarda muku da wannan musuluncin ya zama addini a gare ku. Yana daga cikin bayyananniyar ni'imar Allah Maɗaukaki da ya yi, Allah ya sanya mizani tsakaninsa da bayinsa, wannan mizani shine adalci. Da wannan mizanin ne sammai suka tsaya ba su ruso ba. Da wannan mizanin na adalci ƙasa ta tsaya ba ta rubza ba. Allah ya umurci bayinsa da su yi adalci a tsakaninsu, yake cewa, lalle Allah ya umurce ku da ku yi adalci da kuma kyautatawa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a sammai guda bakwai, sama da sammai guda bakwai, sannan yana umurni da ai adalci, to wajibi ne akan wanda yake ƙarƙashin wannan ƙasa ya yi adalci, ya ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarsa, kuma ya yi aiki a bisa kasantar da wannan abun a cikin dukkan ɓangarorin rayuwarsa. Yana daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar ma bayinsa hanyoyin da za su bi su rayu, Kuma ya sauƙaƙa mu'amalar kasuwanci da sauran dukkan wasu al'amura da rayuwar mutane a cikin sauƙi. Sannan kuma ya tsayar da fuska tabbatacciya ta yadda ɗan adam in ya bi ta zai samu tabbatuwa ta yin gaskiya da adalci. Yayin da mutane suka saba wannan umarni na Allah, suka shiga zalunci da rashin adalci, suka yi aiki da abin da zai warware shari'ar Allah, to sun afkar da kansu ne cikin bala'i da kuma laifuffuka masu girma, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tuhume su da su a gobe kiyama. Da suka canza wannan hali, ba abin da ya bayyana a tsakaninsu illa rusowar zalunci a kansu da talauci da kaskanci da kuncin rayuwa, sannan kuma da bayyanuwar gaba a tsakaninsu da ƙiyayya, domin sun afka cikin mafi yawan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su su afka na ayyukan zunubai da kuma ayyukan laifuffuka. Ku bayin Allah, hakika mutane da yawa suna kuka saboda hauhawan kaya da tsadar wato rayuwa, musamman ma a irin waɗannan ‘yan kwanaki a wannan lokaci. Kuma ba a gushe ba, tsadar ƙaruwa take, kuma kuɗin ƙasa yake yi, kuma darajar su ma faɗuwa take yi. Wannan ɗabi'ar dole za ta yi tasiri a cikin rayuwar mutane su shiga cikin ƙunci, domin farashi ya ɗaga kuma kuɗi ya sauka kuma ba sa samuwa. Sannan duk abin da ka taɓa tsada yake. Labudda wannan abin zai yi illa a cikin rayuwar mutane. Don haka mutane za su rasa aminci, za su rasa kwanciyar hankali. Daga lokacin da suka rasa kwanciyar hankali da aminci, to babu shakka ruɗu ne zai faru a cikin rayuwa. Sannan kuma buƙata kullum ƙaruwa za ta yi, domin kuɗin da za su kashe buƙatar ba su samuwa, sannan talauci shi ma hauhawa yake kamar yadda tsadar take hauhawa. Don haka wasu sun afka cikin zunubi, wasu sun afka cikin ayyukan saɓo saboda neman lomar da za su saka a bakinsu. Da yawa daga cikin mutane suka wayi gari suna ƙara suna kuka, amma ba su daina mummunan aiki ba, musamman ma talakawa. Suna nan suna ta aikata zunubai iri daban-daban, ga yunwa, ga rashin kuɗi, ga talauci, ga kuma saƙo. Babu shakka wannan tunanin ya ɓuya da yawa daga cikin fuskokin mutane cewa menene ya sabbaba wannan tsada, kuma me yasa kuɗin suke ta faɗuwa, kuma me yasa al'amura suka zamanto kuncin ke faruwa da yawa. Ya bayyana ni dai a gare ni, ban ce a gare ka ba. Babu shakka yawan zunubanmu sun taimaka wajen wannan hali, ko da kana da wani tawili da za ka yi na matsayinka na masanin tattalin arziki wala Allah. Domin da dama na ji mutane suna magana suna siffanta cewa ƙasashen waje ai suna zunubi, me yasa suke rayuwa cikin aminci? Wataƙila to in ka manta, mai yiwuwa ba sa zaluntar junansu kamar yadda mu muke zaluntar junanmu. Abin da ka manta da shi kenan. Wala Allah su a can suna tsoron haƙƙin wani, duk da suna zunubi amma ba sa taɓa haƙƙin wani. Shi ko Allah yana da kishi, duk lokacin da ka zalunci wani, kai ma in an kai wasa Allah zai ɗanɗana maka. Kuma nau'i ne na zunubi ka zalunci wani mutum. Sannan mutane sun yi nesa da tsarin addininsu. Dukkan mu'amalolinsu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane suke ƙoƙarin ɗabbaka mu'amalarsu akan addini. Wannan yana daga cikin muhimmin al'amari da zai farar da tashin kaya da bala'i da abubuwa iri daban-daban. Wanda kuma al'umma suna shaida haka sashin su da shashi. Kai wasu ma sun wayi gari fa ba sa aikin sallar ma da sunan kuma musulmai, suna aikata kuma aikin zunubi. Wasu hukunce-hukunce na shari'a duk an tattaka su kuma ba a aiki da su. Ba ma haka kaɗai ba, ya ma wayi gari wasu daga ciki suna afkawa cikin manya-manyan kaba'irai, ba su ma damu da Allah ya yi fushi ko Allah zai azabtar da mutane ba, ba su damuwa. Sananne ne a dukkan idon kowane musulmi da abin da ya sani, cewa zunubai suna sabbaba rashin ruwan sama, sannan zunubai suna sabbaba rashin samun amfanin gona, sannan zunubai suna sabbaba takaituwar haihuwar dabbobi. Waɗannan duka sun faru suna yaɗuwa a cikin al'umma cikin tudu da kwari. Yasa Ubangiji ya ce ɓarna ta bayyana a cikin tudu da kogi, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Ina yi musu wannan domin in ɗanɗana musu sashin musifar abin da suka aikata ko za su koma zuwa ga Allah. A wata ayar cewa duk abin da kuka ga ya same ku na musifa daga abin da hannunku ya aikata ne, a hakan ma in ji Allah ina yafe muku da yawa. Allah Maɗaukaki yana jarabtan bayinsa ne da sashin abubuwan da hannayen mutane suke aikatawa ko halayyarsu, domin su faɗaka ko su za su koma su tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, son kuɗi ya yi mana yawa da kuma son yawaita shi a tara shi. Son dukiya da kwaɗayin tara ta sun sa mutane suna aikata ayyukan zunubai, suna kuma samun kuɗi ta kowace irin hanya, sawa'un hanyar nan ta haramun ce ko ta halal. Kuma al'amari ne wanda kowa ya shaida shi a yanzu, musamman ma yaɗuwar mu'amalar da ake ta yi da riba, da kuma gaure abin da ake halal da haram. Ubangiji dama ya faɗa ya ce kuna son kuɗi so na tarawa wanda baya ƙarewa. Yayin da ɗan adam ya ɗagawa ya zalunci mutane, to al'amarin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Hakan ɗin yakan sabbaba saɓa shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira cewa yayi, na rantse da Allah ba talauci nake jiya muku tsoro ba akan ku. Abin da nake fi jiya muku tsoro shine a buɗe muku duniya kowa ya kwaɗayinta kamar yadda aka buɗe ta akan waɗanda suke kafin ku, suka yi nema da gaba har da kashe rayuka wajen neman ta, suka halaka, ku ma za ku halaka kamar yadda suka halaka. Abu na uku shi ne wasanni da ‘yan kasuwa suke yi da farashi wanda kawai bai tashi ba su ɗaga shi. Sun sai ya buga wayarsa daga nan ya yi magana kuma ya ƙara. Sannan da wasu da suke sai amfani suna ɓoyewa, alhali mutane suna da buƙata. Sashin wasu mutane sun tsaya ne akan yanzu sun buɗe sito-sito suna ta sayan kaya suna ta rufewa a ciki suna ɓoyewa, saboda kawai buƙatar farashin kayan ya tashi sama, sannan su kuma su fito su sayar su samu kuɗi a banza. Wannan akwai cutar da mutane, akwai kuma cutar da talakawa, akwai kuma cutar da al'umma, da kuma ma'abota buƙata, wanda kuma wannan aikin hananne ne a shari'ar Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku zauna ba cuta ba cutaswa, domin ai yana daga cikin zalunci bayyananne mutane su ƙi nesantar abin da Allah ya umurta su nesanta. Ya faɗa a cikin hadisul qudusi, ya ce ni na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa, kada ku yi zalunci. Ɓoye kaya saya dan ka ɓoye shi, wato yana cikin wannan mummunar niyyar ka ce na halakar da al'umma da kuma sama musu wahala, kuma zaluntar su a lokacin da za ka ɗaga farashi. Sannan kuma rusar da kasuwancin ma musulmai ne, ka saya ka ɓoye don babu shi balle ai kasuwancin a samu tasarrufin arziki. Sannan kuma kayar da masana'antar su ce domin ka toshe komai, ba wanda zai iya siya ballantana su sarrafa. Sannan ka kuntata ƙofofin samar da arziki domin kasuwancin baya gudana domin an ɓoye kayan. Wannan nau'i ne na abin da son zuciyarka take tafiya a kansa da kuma gabatar da son ranka akan al'ummar mutane. Kuma hakan ɗin kai buƙatar ka shi da ya kai ka zuwa ga tara dukiya mai yawa akan wata 'yar jama'a 'yar kaɗan, sannan kuma jama'a da yawa su sha wahala. Gashi kuma Allah yana cewa kada ku ɓoye domin kada dukiya ta zamanto tana zazzagayawa ne kawai a tsakanin mawadata, su matalauta ba sa amfana da ita. Ya ku bayin Allah, ya bayyana haƙiƙa waɗannan cututtuka da muke gani da irin abubuwa da muke kallon su sun fara ne a lokacin da mutane suka cusa ma kansu mugunta da ƙeta da neman samun dukiya da ɓoye kayan mutane, wanda galibinsa yana faruwa ne daga raunin imanin waɗanda suke wannan aikin da kuma son duniya da zaɓar wadda take magaggauciya ita ce duniya akan lahira. Ban san me zaka ce ba a irin waɗannan tambayoyi da kake ɓoye kaya domin ya yi tsada. Akwai babanka fa a cikin ƙasar, akwai kuma mahaifiyarka a cikin ƙasar, akwai danginka ma a cikin ƙasar, akwai sauran ƴan uwa da suke rayuwa tare da kai. Kai karan kanka ma wai nawa kake jin zaka rayu a wannan duniya? Kuma nawa kake son mallaka kafin ka mutu? Zuwa yaushe ne kake jin Allah zai ƙare maka wannan jin daɗin? Shin kan baka san ƙarshen ka ƙarewa ba ne? Baka san ma cewa zaka gamu da mala'ikan mutuwa ba? Shin wai baka san cewa kai zaka tsaya a gaban Allah ba ubangijin talikai kai bayani don muguntar da ka shirya ma al'umma?
Baka san cewa Allah zai yi maka sakamako ba akan wannan? Ka ji tsoron Allah a cikin sha'anin rayuwarka domin za ka mutu. Ɓoye kaya da ɗaga farashi ba tare da dalili ba. Manzon Allah ya faɗa yana cewa babu wani wanda zai ɓoye kaya sai mai kuskure. Mai kuskuren ku shine mai zunubi. Manzon Allah ya ce wanda duk ya ɓoye kaya yana son ya sa tsada a cikin al'ummar musulmai, to ya aikata babban zunubi. Haka manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana. Imam Muslim ya fitar da hadisi cikin sahih nasa daga Sa'id ibn Musayyib daga Ma'amar yake cewa lalle lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba bai sayan kaya ya ɓoye dan yayi tsada sai bai kuskure mai zunubi. Sannan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama daga ruwayar Umar yake cewa mai sayowa ya sayar dan ya sauƙi wa al'umma, Allah ya ce mai arziki ne wannan. Mai saya ya ɓoye dan sai ya yi tsada ya fito da shi la'ananne ne, in ji manzon Allah. Sannan manzon Allah ya ce mai ba da kissa ta gaskiya yana sauraro, mai saurare kuma yana sauraron rahama. Attajiri ɗan kasuwa wanda ke yi dan Allah, dan tausaya ma al'umma, dan kuma ya fitar da kansa daga damuwa, yana sauraron arziki ne daga wajen Allah. Shi kuma ya siya ya ɓoye, manzon Allah ya ce yana sauraron la'ana daga Allah ta sauka a kansa. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abu Ya'la wanda Bazzar da kuma Hakim suka ruwaito. Manzon Allah yana cewa wanda duk ya sai kayan abinci ya ɓoye har ya kai kwana 40, to Allah ya barranta da shi, sannan kuma manzon Allah ya barranta da wannan mutumin. Ina za ka sa kanka? Ibn Asakir ya ruwaito hadisi daga Ibn Umar yana cewa duk wanda ya yi buri akan wannan al'ummar tawa, in ji annabi, ya yi buri bari ya shigar mata da tsada saboda shi kaɗai ne mai kaya, Allah ya ce zan ɓata aikinsa na shekara 40. Ka ji asarar da za ta same ka ko da ka samu kuɗi kuwa. Babu shakka Allah zai ɓata aikinka na shekara 40, kuma in an ɗebe 40 cikin shekarunka na duniya nawa suka rage? Asakir ya ruwaito hadisi har yanzu daga Mu'az. Manzon Allah yana cewa wanda duk ya ɓoye kaya dan ya tsada akan al'ummata, in ji annabi, dan ya wahalar da al'ummata kwana 40, ya ce ko ya fitar da kayan yayi sadaka ba za a karɓa ba. Manzon Allah ya ce Allah ba zai bashi lada ba domin sai da ya jefa al'umma cikin bala'i. Imam Ahmad da Hakim sun ruwaito hadisi. Manzon Allah yana cewa wanda duk ya ɓoye kaya ɓoyewa, abin da yake nufi yana son kayan yayi tsada akan musulmai sannan ya fito da shi, yayi kuskure. Sannan manzon Allah ya ce shi la'ananne ne. Sannan kuma Allah ya barranta daga ibadar da yake yi. Sannan manzon Allah ya barranta daga ibadar da yake yi. Al-Asfahani ya ruwaito hadisi da sanadi daga Ibn Majah yana cewa duk mutumin da ya sai kaya ya ɓoye dan buƙatar sai ya azabtar da al'umma sai ya yi tsada ya fito ya kanna mata, Allah sai ya jarabce shi da cutar kuturta ko a duniya ko a lahira. Sannan kuma Allah zai yi ɗaiɗai da shi, zai fallashe shi a ranar tashin alkiyama. A wani hadisin da At-Tabari ya fitar yana cewa manzon Allah ne Allah wadarai da bawan da ya sai kaya ya ajiye dan al'umma ta sha wahala. Idan ya samu labarin Allah ya yi sauƙi ma kayan sai ya baƙin ciki. Idan kuma ya ji labarin kayan ya tashi ya yi tsada sai ya farin ciki. Manzon Allah ya ce an tsine ma saboda wannan. A wata ruwayar kuma yake cewa idan ya ji labarin kayan ya yi faɗi to sai ya yi baƙin ciki. Idan kuma ya ji kayan ya yi tsada to sai ya yi farin ciki. Imam Razin ya fitar da hadisi yana cewa za a taso da ranar tashin alkiyama, za a tayar da waɗanda suka sai kaya suka ɓoye don yayi tsada, za a tayar su a haɗa su da waɗanda suka kashe rayuka a cikin daraja guda ɗaya. Ma'ana masaukinsu iri ɗaya ne da waɗanda suka yi kashe-kashen rayuka. Duk wanda ya shigar da wani abu na farashin a kaya ba tare da ya tashi ba, kawai buƙatarsa shi ne ya tsadantar da wannan abun. Allah, manzon Allah ya ce ya zama tilas akan Allah sai Allah ya azabtar da shi daga jahannama wadda ta fi kowace girma ranar tashin alkiyama. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Ma'aqal dan Yasar yana cewa Wanda duk ya shigar da tsada da gangan ya ɗaga kaya saboda yana da shi, bai kayan ba tashi yayi ba, ya ɗora wa musulmai ko mutane don yayi tsada ya samu kuɗi, buƙatarsa shi ne ya azabtar da mutane da wannan. Ya kasance tilas akan Allah mabuwayi da ɗaukaka zai zaunar da shi a guri mafi girma a cikin jahannama ranar tashin alkiyama. Imam Tabari ya fitar da hadisi a cikin Kabir, yana cewa tilas ne akan Allah ranar tashin alkiyama zai jefa wanda ya jawo tsada a cikin al'umma, zai jefa shi cikin wani babban kwari, kwarin da ke cikin jahannama. Imam Hakim ya fitar da hadisi da lafazin cewa wanda duk ya shigar da wani abu a cikin farashi ba tare da kayan ne ya tashi ba, buƙatar sa ya samu kuɗi, Allah zai yi jifa da shi cikin jahannama, ta kai ta kai zai shiga cikin jahannama, ma'ana ta kansa za a dungurar da shi haka cikin jahannama. Huzaifa ya ruwaito hadisi yana cewa wanda ya sai abinci ya ajiye da niyyar yayi tsada, Annabi ya ce baya tare da mu, ya kama masaukinsa tare da waɗancan. Ya zo a cikin khabar, manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya sai abinci ya ajiye dan wai yayi tsada ya sayarwa mutane, to kamar ya kashe rai ne, ranar tashin alkiyama zai tashi cikin masu kisan kai. Sannan ya ƙara da cewa Aliyu karramallahu yake cewa wanda ya sai abinci dan ya sa mutane yayi tsada ya wahalar da mutane, Ubangiji zai ƙe ƙasar da zuciyarsa, ko ka masa wa'azi ba zai karɓa ba. Dan haka za su ci gaba da yi duk abin da muka faɗa ɗin nan, za su ci gaba da yi. Saboda faɗin Sayyidina Ali ya ce Allah da yake kai ƙasar da zuciyarsu kuma shaiɗan ya ta musu tawili, za su ci gaba da yi. Sa'id ibn Jubair yake cewa a cikin faɗin Allah da yake cewa wanda duk ya nufin ƙetare iyaka za mu masa azaba. Sa'id ibn Jubair yake cewa yana nufin wanda duk yake nufin zai sai abinci ya ɓoye, to Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai mishi azaba a ranar tashin alkiyama. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa annabinka tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, Allah ka sanya wannan garin namu ya zamanto gari amintacce da sauran garuruwan musulmai. Allah muna roƙonka ka ɗauke wannan tsada da bala'i. Allah ka ɗauke wannan tsada da bala'i. Allah ka ɗauke wannan tsada da bala'i. Allah ka yaye mana girgizar ƙasa da fitintunu iri daban-daban da munanan fitintunu waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓuya. Ka kawar da waɗannan abubuwa daga garuruwanmu ya Allah a keɓance da sauran garuruwan musulmai ya Allah a game, ya Ubangijin talikai. Allah ka yi wa shugabanninmu muwafaƙa wajen bi wajen son abin da ka yarda da shi da kuma kyautata ma al'umma. Allah ka yassara musu abokai nagartattu masu musu nasiha ya Ubangijin talikai. Allah ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata, ka yi gafara wa muminai maza da kuma mata, rayayyu da matattu daga cikinsu ya Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta ma iyayenmu ya Allah, ka gafarta ma dukkan musulmai da suka mutu da rahamarka ya mai mafi tausayi masu tausayi. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya Ubangijin talikai. Allah waɗanda suka rasa suna rayuwa cikin kunci, kana da abun ba su, Ubangiji ka yassara musu ya Allah. Wasu sun rasa abinci, wasu sun rasa yadda za su yi ya Allah, ba su da mafita, ba su da makawa sai inda kake ya Allah. Ubangiji ka tausaya musu ya Allah. Wasu an mutu an bar su da ‘ya'ya, ya Ubangiji ka tausaya musu ya Allah. Ubangiji ka buɗa musu ya Allah. Ya Allah waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Ka warkar da marasa lafiyar mu, ka yi rahama ga matattun mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya Allah ka amsa mana wannan addu'a. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.